Amfani. Malam na Allah, ina neman shawara akan mahaifina, ina yi masa duk abin da yake so, bai taɓa tambaya ta wata buƙata tasa ban yi ba. Duk yadda zan yi, sai na yi na faranta masa, ya nemi wani abu a wajena na yi masa, amma bai samu yadda yake so ba, sai ya fushi da ni. Ko da shi na yi sai dai ya amsa min a ciki. Haka za ka yi ta yi. Shi ka san uba kansa jaraba ne. Shi yasa Allah uba ba kai kake ba kanka ba. Allah shi yake zaɓo maka uba. Wani uban naka ma sai ga kafiri ne. Wani uban naka sai ga fasiki ne. Wani uban naka mai taurin kai ne. Wani uban naka ma mai hassada ne. Wani uban naka mai ƙeta ne. Wani uban naka mugu ne. Wani uban naka baya son ka duk alherin da za ka yi masa. Wani uban naka ma sai ya ɗauki matsayin Allah ya ba kansa. Duk wannan jaraba haka za ka karɓe ta. Abinda kawai ba a yadda ba, kakka yi abin da za ka saɓa wa Allah dan ka yarda da babanka. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu. Ma duk abin da ya nema wanda ɗan adam a ƙudurar ɗan adam zai iya, ko kana jin zafi baka jin daɗi yi masa. Amma in kaga abin zai shiga haƙƙin Allah ko ya cutar da kai sai ka ja burki a nan. To ko ya yi fushin nan kansa yawa bai shafe ka ba kai fushin. Domin kayi abin da za ka iya. Allah ma da ya halicce ka ba komai ya ɗora ya yafe maka abubuwa da yawa. Balle wanda ya haife ka ya ɗora maka ka je ka ciwo bashi ka kawo masa a ɗaure ka ai ma duka ka ɗauko rigima ka kawo masa saboda yana uba. To Allah da ya halicce ka ma ya maka sauƙi a wani gurin. Balle wanda ya haife ka. Saboda haka kai masa biyayya gwargwadon hududin shari'a. Ya masa hududin shari'a. Yanzu akwai wanda fa ya ce min shi jaraba da Allah ba sai babansa ya ce kai kana ina? Yana guri kasa sai ya ce kawo min 100,000. In ya ka ɗarin sai kuma ya ɗauka ya ba ƙaninsa. Shi kuma ƙanin sai ya je ya kashe. Allah ya jarabce shi da son ƙanin kuma mutumin banza, kuma ya jarabce shi da ƙin wan ko mutumin kirki. Kuma sai Allah ya sa mutumin kirkin shi ke da arziki inda ma zai gode wa Allah kenan. Kuma na banzan shine mutsiyacin. Shi kuma ya san tun da shi na banza ne, ya san in an bashi kuɗin zuwa yake sha giya ko ya zina ko ya sata ko sai ya ki bashi. Shi kuma sai ga to ai tun da ka ki bani ni bari in je in samu baba, ai zaka ba baba dole. Sai ya zo ya langabe wa baban. Wallahi baba buƙata ce, wallahi rigima ce, ɗauko kaza kaza, wallahi to ka san yayi shi in an ce kawo kuɗi sai ya ki kawowa, na san in ba kaiwa zai ce ba komai, kwantar da hankalinka bari zan kira shi. Shi kuma ga biyayya saboda Qur'ani ya ce wa bil walidaini ihsana. To sai a sa ya kawo sai ya ba ƙanin. Ya gaya min nace kai haƙuri. Ranar da baba ya tafi shi ma ƙanin zai gane kuransa. Yau.